Cikin shirin namu na yau za ku ji cewa wata babbar kotu a nan Kano ta haramtawa babban bankin ƙasa na CBN yin katsalandan game da kuɗaɗen majalisun ƙananan hukumomi a jihar, yayin da na'urar POS ke sauƙaƙa rayuwa wajen samun kuɗaɗe nan da nan. Sai dai al'umma na cewar za ka zagaye sama da POS 10 babu kuɗi, ko ina dalili?
Su masu POS yanzu suna siyan kuɗi ne a hannun ma'aikatan banki, shi yasa su kuma ma'aikatan bankin sai suke arranging ɗin kuɗaɗe masu nauyi.
Hausawa kan ce wai da magani a gonar yaro. A yanzu haka dai manazarta na ci gaba da jan hankalin al'umma game da tasirin daddawa da kuma alfanun da ke tattare da shi, musamman ma a wajen magance cututtuka daban-daban, ciki kuwa har da cutar kuturta. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin ƙwaryar ƙira, wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. A yau ma ni Khadija Ismail Ahmad zan gabatar da shirin. Bari mu fara shirin namu daga babbar kotu a nan jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad Ƙaraye, da ta bayar da umarnin dakatar da babban akanta na ƙasa da babban bankin ƙasa na CBN da taɓa kuɗin majalisun ƙananan hukumomi a jihar Kano har sai ya saurari ƙarar da ƙananan hukumomi da shugaban ma'aikatan jihar da wasu mutane huɗu da suka shigar a gabanta. Sauran waɗanda kotunan ta bayar da umarnin dakatarwa har da hukumar kula da rabon arziki ta ƙasa ta tarayya da kuma bankuna kamar haka: Unity Bank da Guarantee da kuma Access da Keystone da UBA da bankin Ecobank da Zenith Bank da kuma FCMB. Ƙarar da suka hada da shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi Ibrahim Muhammad da Ibrahim Uba da Ibrahim Shehu Abubakar da kuma Usman Isa da Sarki Alhaji Kurawa, sai Malam Usman Imam, kuma ƙananan hukumomi na jihar Kano 44. Barista Bashir Tudun Wuzurci shine lauyan masu ƙarar, ya kuma yi wa wakilinmu Kabiru Bello Tukur ƙarin bayani.
Allocation na ƙananan hukumomi ya shafi malaman biyan albashi na malaman firamare, primary health care, masu riƙe da mukaman gargajiya da sauransu, da kuma su kansu ma'aikatan ita local government din. Wannan yasa su ma'aikatan local government suka ga cewa akwai buƙatar su tunkari kotu, musamman da ake ta raɗe raɗin cewa za a shigar da ƙara ko wasu suna yunkurin a dakatar da bawa su ƙananan hukumomin a kasansu saboda wata buƙata ta siyasa, wanda idan Allah ya kiyaye aka yi hakan, kaga da me za a biya waɗannan mutanen albashinsu. Wannan yasa suka ga cewa babu abin da ya rage musu illa su garzaya ta babban kotu domin neman kotun ta hana ko kuma ta ba da umarnin cewa kada a dakatar da ba da wannan allocation din.
Lauya Bashir Yusuf Tudun Wuzurci kenan na ƙananan hukumomi na jihar Kano 44 da kotu ta haramta a ba su kasansu na asusun tarayya. Ita kuwa wakiliyar mu Aisha Rabi'u Musa ɗauke take da rahoto kan yadda masana ke faɗa wa al'umma akan alfanun da cin daddawa ke kunshe da shi da kuma magance wasu manyan cututtuka, musamman cutar kuturta. Gare ki, Indo.
Daddawa, ko kuma mu ce 'ya'yan kalwa, wacce dai aka fi sanin yadda ake ta'ammali da ita a gargajiyance, musamman ma a nan yankunan arewacin Najeriya, har ma dai da makwabtanmu na ƙasashen ƙetare kamar ƙasar Sudan, Senegal, Burkina Faso da kuma ƙasar Kamaru da dai sauransu. Daddawa dai na ɗauke da ɗumbin sinadarai masu tarin yawa, wacce galibi dai aka fi ta'ammali da ita ne wajen yin girki, kama daga yin miya, roman nama, kwaɗon daddawa da kuma dafa duka. Binciken dai ya tabbatar da cewa cin daddawar na magance cututtuka daban-daban kamar ciwon hawan jini, ulcer, ƙara lafiyar idanu, maganin tashin zuciya da kuma magance cutar kuturta. Wanda akan hakan ne dai ya sanya muka zanta da wata dattijuwa da ta gajiya kuma take ci gaba da ganin yau, wacce ta ce babu shakka alfanun nata ne dai ya kawo ta ya zuwa wannan lokaci da take zaune lafiya ba tare da yawan ciwo-ciwo ba.
Muhimmancin rayuwa, jiki lafiya ya ji daɗi shine amfanin sa ta. Dai ana son lafiya a jiki, aka ɗan sassa kamu na gargajiya na sinadarin, ai jiki zai ji daɗi kuma zai yi lafiya. Daddawa ai gyara miya take yi, ko ba nama dai ka saka daddawa ka ɗan waken ka, ai zaka ji miya ta gyara ta ci kwaikwai, ko ba sai ka sa nama ba.
Sai dai kuma da yake masu iya magana kan ce, wai zamani juyi juyi, kwaɗo a ruwan zafi.
Kuma wai da yake ra'ayi riga, wani matashi ya bayyana mana cewa ba ma cin daddawar ba, a'a, ƙanshinta ma idan ya ji yakan tada masa zuciya a sakamakon dai irin ƙiyayyar da take tsakaninsu.
Abin da ya sa ba na son daddawa kawai warinta, warinta ne kawai baya so. Idan na ci ko na wanke hannuna, ni ma abocin irin gumin hancin nan ne, idan na zo gogewa na ji warin nan, gaskiya zuciyata tana tashi, shi yasa ba na so.
Masu iya magana dai kan ce, ai kowa rai yayi wa daɗi, barin mai shi ne, kuma dai gyara kayanka, ai bai taɓa zama sauke mu raba.
An gaishe da Indo, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta samu nasarar kama matashin nan da ta jima tana nema ruwa a jallo, bisa zargi da bayyana kansa a matsayin ɗan sanda yana kuma ƙwace wa al'umma abin hawa. Kakakin 'yan sandan na jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana haka a lokacin da ya yi holin matashin a shalkwatarsu da ke Bam, kamar yadda wakilin namu ya yi ƙarin bayani a wannan rahoto.
'Yan sanda sun jima da samun rahoton yadda matashin ke amfani da kayan sarki yana tare hanya a wurare daban-daban yana karɓe abin hawan mutane, inda daga nan sai ya gudu. Sai dai saboda yawan korafin da 'yan sandan ke samu akan matashin ya sanya aka ba da umarnin kamo shi a duk inda yake. Bayan shigar matashin hannun 'yan sanda, ya ce shi ɗan sandan sarauniya ne, amma kwacen abin hawa tsautsayi ne.
Ni special ne, ba ɗan sanda ba. Na kai shi wurin gadi ne kamar yadda inspector na ba ni umarni.
Wurin gadi. Yanzu kai wani abin da kai ka kyauta kenan?
Ban kyauta ba.
Kamar irin wannan abin da kai yayi kamar sau nawa a baya?
Ban taɓa yi ba.
Shi ma magidancin da matashin ya karɓi abin hawan nasa a lokacin yana sanye da kakin 'yan sanda ya ce ya yaudare shi.
Sai ya ɗauke ni a mashin ɗin muka zagaya division na Nasarawa, sai muka je ya nuna mun, ya ce nan ne ofis ɗinsu, bai shigar da ni ba. Sai muka dawo ta bata, ya ce na san nan wajen, na ce ni ban sani ba, ni ba na yiwa nan. Na ce mai ga 1,000 ma ya yi haƙuri da Allah, ni ga abin da yake damu na rashin lafiya ne, ni neman magani na zo. Da ya karɓi mashin nan ya sauka, sai ya tafi da mashin, ya ce mun zai je kai ofis. Sai na je na koma wajen nan da ya ce zai tafi da shi ofis, na je na samu kuma bayan sun tashi.
Jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Kano, Sifirtanda Abdullahi Haruna Kiyawa, ya shaida Premier Radio cewa wanda ake zargin yanzu haka yana babban sashin binciken manyan laifuka na hedikwatarsu da ke Bompai.
Wanda a rahotannin da ake ba mu shine za a tare mutum akan babur, sai a ce wayanda suka tare sai su ce su 'yan sanda ne, saboda haka kayi laifi, sai a faɗi wani laifi na daban, ko a ce lambar mashin babu, ko kuma a ce lambar mashin ba kala kaza bace, sai a karɓi mashin ɗin haka a ce to ka same mu a wuri kaza, ko Bompai ko kuma wani ofishi na 'yan sanda. Akwai wani bawan Allah shi ma da ya zo wurin 'yan sanda ya karɓi babur ɗinsa, ya ce wai lambarsa ba mai kyau bace, wanda kuma ya ce a nan yake, wai ya same shi a nan, wanda kuma ya zo aka duba ba gan shi ba. Wanda alhamdulillah bayan kwana 2 aka kai ga nasarar kama wannan matashi da wannan babur ɗin wannan bawan Allah a hannun shi.
Daga bisani 'yan sandan sun ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da matashin a gaban kotu domin fara fuskantar shari'a.
A nan kuma wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci yana tafa da rahoto game da irin mutanen nan masu ikirarin su ma'aikatan kotu ne, a inda sukan karɓi kuɗin mutum da sunan za su taimake shi a shari'a. Sai dai wannan rana ce ta ƙwace masa bayan kama shi da aka yi da cinye kuɗin wani bawan Allah. Ga kuma rahoton da wakilin namu ya haɗa mana.
An dai gurfanar da Safiyanu Audu Usman ne a kotun shari'ar Musulunci da ke Fage 'yan alluna kan zargin sa da zamba cikin aminci da cin amana da kuma cuta. 'Yan sanda ne dai suka kamo shi bayan ya karɓi kuɗin wani mutum mai suna Ibrahim Barau naira 23,000 da zimmar cewa zai tsaya wani ɗan uwansa a gaban kotu. A ƙarshe kuma bayan ya ji ɗumin kuɗin a hannunsa ya daki ƙasa. 'Yan sanda dai sun kuma shaida cewar ire-iren waɗannan mutane su ne ke yin irin samfurin cutar nan ta dila da laya, inda za su tsaya a cikin kotu su kuma karɓi kuɗin mai tsautsayi da cewar za su taimake shi a cikin shari'a. Mai shari'a Malam Umar Lawan Abubakar na kotun shari'ar Musuluncin da ke Fage 'yan alluna ya aike da shi gidan ajiya da gyaran hali sai ranar 11 ga wannan wata da muke ciki, domin dai dawo da shi kotun a kuma yi masa hukunci kan tuhumar da ake yi masa, tunda dai ya amsa aikatawa. Mu kuma koma babbar kotun jiha da ke sakatariyar Audu Bako, a inda aka gurfanar da mutumin nan Jibrin Hotoro 'yan sanda ke tuhumar fashi da makami da kuma kisan kai a gaban kotun. Sa'id Idris mai turare ne dai jami'in kotun da ya fassara masa tuhumar da ake yi masa. Sai dai tun da fari barista Abdulsalam dan mai ɗaki ya shaida wa kotun cewar wanda ake tuhuma ya yaudari marigayin, a inda ya kira shi har cikin gidansa inda ya hallaka shi. Haka zalika Jibrin Hotoro ya karɓi kuɗin marigayi Bukar Adamu Ne da zummar cewa zai samar masa aiki a hukumar tattara haraji ta ƙasa naira miliyan 3 da wani abu. To sai dai bayan ya karɓi kuɗin ne babu aiki babu kuɗi. A ƙarshe kuma bayan marigayi Bukar ya matsa da kuɗinsa, ya kiransa gidansa a inda ya hallaka shi tare da ɗauke motarsa kimar kuɗi ta sama da naira miliyan 18 da kuma kwashe masa wayoyin hannunsa. Mai shari'a Ubale dai ya sanya ranar 23 ga watan Janairun baɗi idan Allah ya kai mu. Domin dai a ranar ne za a dawo kotu domin dai fara gabatar da shaidu.
An gaishe da mijin mace biyu, sannu da ƙoƙari baban 'yan biyu. Hausawa kan ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Yanzu haka dai abin nema ya samu da matar farke ta haifi jaki. Wani tsagera da ya ƙware wajen satar wayoyin tiransifoma ya shiga hannu bayan da ya gutsuro wani ƙarfen tiransifoma da ke cikin wani caji ofis a nan Kano. Duk da dai ya ce takun saƙa ya yi.
Kana nawa ka zo? To na bakin titi kai ne ko ba kai ba ne? Tsakaninka da girman Allah.
Wallahi ban sani ba, ka san bana gari, kowa ya san bana gari.
To wannan da me yasa kai dina cewa ba kai ba ne?
Ni ne.
To me yasa da ka ce ba kai ba ne? In kan mutane su taru.
A haƙuri.
Yanzu ka kyauta ka kanka adalci. Ka zo cikin police station. Cikin police station. A unguwarku, a layin ku wutar tana kai gidanku. Wutar fa gidanku take kaiwa.
A haƙuri Oga Sami, wallahi.
Daga lokacin ya fito.
Eh?
Wallahi Allah.
Yanzu wannan ka kanka adalci kai da kanka.
Ban yi adalci ba wallahi, a haƙuri.
Kar ka manta kes ɗin nan ka taɓa kama ka a irinsa a gidan Aminu Dogo, wani kes da kuka yi na irin wannan abin.
Kenan dama ya tuna.
Ka manta?
A haƙuri.
Har ka bari yan shakko suka zo nan gurin tun ana tambayar ka mu da kai. Na sani, na sani, ba kai ba kaka kai ba wakilin su ba ne, misali kai wakilin su ne yayi.
Yanzu kuwa bara mu je ga yadda matasa suka dukufa ka'in da na'in wajen sana'ar kiripto da nufin samarwa da kai mafita, wanda da yawa ke cewa kiripto ya musu rana, domin kuwa sun ci sun sha har ma suka ciyar da wasu. Sai dai a hannu guda masu kushen sana'ar na cewar rashin aikin yi ne yake damun matasan a iya fahimtar tasu. Har ma suka ce da dai matasan za su nemi sana'ar gaskiya. Sai dai babban malami a nan jihar Kano, Sheikh Malam Ibrahim Khalil, ya bayyana cewa idan har da gaske matasan suka rungumi sana'ar ta kiripto, to ya halatta.
Kiripto wasu malamai sun ga halal ne, wasu sun ga haram ne, wasu sun ja baki sun yi shiru. Mu kuma muka ce mu mun ɗauki ra'ayin masu cewa kiripto halal ne, ba don mun jahilci waɗanda suka yi shiru ba, suka ƙi magana, suna ganin su ba su da wata amsa cikakkiya, ba don mun jahilci wanda suka ce haramun ba ne. Sannan cewar wai kiripto da lazumi, in ya zama da kiripto za ka samu kuɗi, to ai sai ka ajiye lazumi a lokacin da ya kamata ka yi lazumi, ka nemi kiripto a lokacin da ka kiripto. Lokacin lazumi a zikirin safe ne da zikirin yamma da wajen kwanciya bacci. In ma kana ɗariƙa akwai lokacin da za ka je kai wazifarka, batijjani ne kai ko baƙadiri. In ma kai ahalin sunna ne kai, ko da baƙadirin da batijjani da ahalin sunna ne. Amma da tunda wannan kowa ya ɗauki suna sai ya riƙe wa kansa sunansa, to in kai ɗan izala ne ko salafi ko ahalin sunna, kai ma kana zikirin safe, kana da na yamma, kana na kwanciya bacci. Zikiri ba dole sai da carbi za ka yi shi ba, ko da carbi ko ba carbi za ka iya zikiri. Kuma idan kiripto hanya ce da za ka samu kuɗi, ka zo ka riƙe wannan hanya za ka samu kuɗi. A wani lokacin samun kuɗin zai baka nutsuwar da za ka zo ka yi zikirin da Allah yake so, fiye da ma ka zo ka zauna cikin talauci kuma kana zikirin kana kalle kallon wofi. Da haka ba za a haramta kiripto dan wai mutane sun daina abin nan.
Mai sauraro, da haka ne muka kawo muku ƙarshen shirin na wannan rana a madadin sashen al'amuran yau da kullum da kuma shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, musamman Aisha Rabi'u Musa, Aisha Ibrahim, ni da na gabatar da shirin a wannan lokaci, Khadija Ismail Ahmad, nake cewa mu kwana lafiya.